Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 11.
Bismillahirrahmanirrahim. Ɓangaren Zakiyya kuwa, a ranar fa ango ya shige ɗaki, ranar komai ya lalace. Tun daga yanda take reacting in yana romancing ɗinta, jikinsa ya ɗan yi sanyi, amma ya ci gaba da performing duty ɗinsa as a man. Bai firgita ba sai da ya zo shiganta ya ga ba panicking ɗin nan da yake jin labari mata na yi idan za a kwanta da su at first night, babu. Ita sai kamo jaw ɗinsa ma take yi, tana son su haɗe baki a yi kiss yanda abarsa za ta fi daɗin shiga. Ji ya yi tun ana nan kamar ya fasa, sai ya yi tunanin ai big girl ne, at least she know too. Ta yi duk ta karanta komai kafin zuwa yau, ba kamar ƙwaila ba. Don haka ya ci gaba da kiciniyar shigar ta. Tabbas WG ɗinta a tsuke yake, don sai da ya sa oil ya iya samun hanya zuwa lokacin kuwa. Ji yake ya yi jagab da gumi. Sai dai kan abarsa na wuce ƙofar WG ɗin ya ji wagagaf ya auka ciki. Wani tsam ya ji a ransa, lokaci ɗaya abarsa ta matse kamar rama. Yayi yayi ya ci gaba da aikinsa as a man, amma ya kasa. Hakan nan dole ya fito ya kwanta rigingine, kansa na kallon sama. Ita kuwa kuka ta fashe masa da shi. She was confused, gashi tana so a ci ta, gashi kuma tana tsoron ko ya gane ita ba virgin bace ba. Tsam ya miƙe ya fita ba tare da ya rarrashe ta ba. Ai yana fita a daren suka yi waya da Kadi, nan ta rarrashe ta kuma bata tabbacin gobe za ta je ta labarta ma bokansu. Wannan shine mafarin lamarin Adam, gashi dai yana mugun son ta a zahiri, amma wajen duty ba labari. Ko komawa ta yi sai dai ya noƙe iyakanta, gashi ya bata kuɗi, ba su outing, ba su wannan ƙasa, romance ɗin iya romance, amma can wajen ba labari. Tun yana efforting har ya ma haƙura, yana matuƙar so da tausayin Zakiyya, musamman yanda in yayi romancing ɗinta feeling ɗinta ya tashi, yake kasa taimakon ta, sai dai tayi ta kuka. Hakan yasa baya son ganin ɓacin ranta, ko me take so yake mata don dai ya bata farin ciki. It come to a point ya fara ganin likita, sai a ce sai dai a yi masa aiki a ƙara tsawon abun, kuma a yi infusing allurai ta cikin jijiyar yanda za ta tashi da aiki, don yanzu ta zama kamar gangrenic, sai an dinga mata therapy. Jin wannan bayanai na likita ya sa ya noƙe, don yana tsoron procedures ɗin nan. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau shekaransu 2 da aure, Zakiyya ta goge, ta haɗu da manyan matan Abuja da na ƙasashen waje, wanda yawanci a yawon zuwa Umra Dubai ko sauran ƙasashen da suke fita ta haɗu da su. Idonta ya buɗe, ta zama big mama, ga business ga harka, don kuwa a jirgi suka fara haɗuwa da Sanata, ya nuna mata ra'ayin soyayya, ta faɗa masa ita matan aure ne, amma ya yi insisting har sai da suka yi musanyar number, a cewarsa wai ko gaisawa su ringa yi. To fa daga nan ne komai ya sake dagulewa, ta fara bin mazanta, wata rana ma ba ta kwana a gida, musamman in baya nan. Tun ba a ganewa har abin ya yi ƙarfi, an sha taransa da maganar, fafur ya ƙi yarda, sai dai zuciya ba ta da kashi, ya fara bibiyar takunta, shi ne fa sanadiyyar da ya ga saƙon Sanata, kuma shi ne silar lalacewar komai. Jan dogon numfashi Zakiyya ta yi bayan ta dawo daga tunaninta. Zan bar ku ku ci amarcin, ai in dai ina da boka ban da matsala da ɗaya da biyu za ku bar min gidana da mijina ba tare da an san ni ce sila ba. Zan ja ku a jiki, zan gwada muku kowa ya riga ka kwana, dole ya riga ka tashi. Ci gaban labari. Gayun tashin kai Hasinat ta je ta yi, bakinta zau-zau da ɗan jan-baki. Ta ɗauko takalma green mai tsinin gaske ta saka. Tun daga bakin ƙofa take ƙwalla ma Yusra kira, saboda takalman dai sun ƙi kawo ta ɗaki, ƙoƙari suke su taɗiye ta a tsantsin tiles, don haka sai faman cikwe-cikwai take, tana kwarara ma Yusra kira a firgice. Yusra ta ajiye littafin, sai dai kafin ta isa inda take sai ga ta kwararraf-kwararraf da takalman duk sun laulaye a ƙafarta. "Hasinat, meye haka?" "Ki bar ni kawai, yau sai na yi maganin 'yar iskan can." "To." "Yes, kalli make-up ɗina, na yi kyau?" "Eh, ba laifi." Yau za a ci uwar sabada. Kallon min nan, yana nunawa. Ta gantsaro mata ɗuwawu. Lumshe ido ta yi, maganganu fal cikinta. "Au, ke ma kin cire pants ɗin ne?" "Sosai ma. Ai ina gaya miki, ina shiga na ɗan ja rigar Bagam, sai aiki. Ta fashe da dariya. Jinjina kai Yusra ta yi ta ci gaba da karatunta. Yusra ɗagowa ta yi da idanuwarta masu jin bacci, sai dai ba ta amsa kiran ba. Yusra, kina da chewing gum? Ina so nima in shiga bakina na raƙwas-raƙwas irin na wancan. Girgiza kai ta yi game da kaɓe baki, ma'ana dai babu. Cikin rashin damuwa Hasina ta ɗage kai za ta haure saman ɗakin Adam ɗin, sai da sauri ta ɗaga mata hannu cikin araɗi ta ce, "Our first fa tana ciki." Tana ciki? Ban gane tana ciki ba. Ba an ce in wannan ya gama ya ba wannan waje ba? To wai ma uban me ta yi masa da ta yi seducing ɗinsa so deep like this? A ce fiye da awa har yanzu, ni wallahi bari in je in koro ta. Zaro ido Yusra ta yi. A lafiyarki kuwa, mata da mijinta? Ki jira turn ɗinki mana. Dafa kai Hasina ta yi, wayyo Allah, har yanzu suna ciki ana mene? Manne kunnenta ta yi a bangon hanyar ɗakin kamar za ta jiyo abin da suke yi, sai dai tsit, sai ƙaran ACs ta ko'ina. Tsaki ta ja a sannan ne Yusra ta ɗan taɓa kujeran kusa da ita. Ki zo nan ki zauna, ko jira kar takalmin ƙafarki ya haifar maki da bororo. Ke dai ci gaba da cin littafinki, ba za ki gane halin da nake ciki a yanzu ba. Janan ɗagowa ta yi ta kalle sa, cikin salonta take kallon sa idanuwarta a shanye. Yaya? Zuru yayi yana kallon ta. Kin gamsu? Turo baki ta yi game da girgiza masa kai. No, ina so in ɗanɗani naka ne, wannan kawai fresh ɗin ne. Ɗage mata gira yayi sama. No, haka ya ishe ki. Ban gane ba, ni kai nake so in ci. Ah, tambaye shi kamar za ta kwarma ihu. Miƙe hannunsa ya yi gefen side drawer ya ɗumbuzo bundle huɗu na daloli ya watsa mata a jiki. Gigice ta duddulo ido game da cafe su. Kai! Nawa? Jinjina mata kai yayi with affirmation. Rumtse kuɗin ta yi a ƙirjinta tana shinshina su tana wani irin nishi kamar wanda namiji ke kanta. Ah, thank you. Kar ki faɗa ma kowa yanda muka yi, tashi ki je na gaba ta shigo. Tsam ta miƙe ta fice tana fiffita da kuɗinta. A ɗaga bakin ƙofa ta haɗe da Hasinat. Wani irin kallo ta yi mata mai nuni da ni ɗin na isa. Kana ta ɗofana mata kuɗin a hanci. Duk shi ya baki? Ta bata amsa tana karkaɗa mata jiki. Wuf ta wuce ta afka ɗakin ita ma.
Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, littafi
11.